Ya ta ji kunya. Kamar yadda muka saba a farkon makon da ya gabata, mun fara batun da ya shafi wato taron nan na gidauniyar Sarki Dan Isa da za a fafata a nan jihar Nasarawa, wanda a tattauna da muka da shi ta farko da ta gabata shine cewa kun ji wasu jerin mutanen da aka ambata. Yayin da cikin tsaka da magana na yanke shi, na ce mashi a'a, dakata, a bari sai ranar ta zo. Sannan kila sannan a hankali a yayin da muke cewa tattaunawa za mu je ga ƙarin 'yan wasan da za su samu wato roman demokaradiyyar wannan wasa da za a fafata. Muna da marhaban sake kasancewa da ku. Suna Abubakar Adam Funtuwa a wannan fage da za mu fafata tare da wato Idris Ɓamɓarewa da kuma abokin aiki Aliyu Muhammad. Masu kallo, assalamu alaikum, barkanku da kasancewa da mu. Wato aikace ɗin da ɗan dambe duk ƙarshe dai ta ƙare, mai cewa yana neman wani, kila akwai kisa tsakanin su, yana neman abin wani. A hasashen kake ganin cewa wannan za a yi wannan haɗo kuma a nan kana tunanin sai wannan wasan?
To ka san Abubakar, wannan taro taro ne wanda za mu iya cewa an yi tarurruka a jihar Kano, kusan za mu iya cewa kusan tarurrukan duka an yi su sau biyu a jihar Kano na Sarki Dan Isa Foundation ɗin nan. Kuma taro ne wanda yake ba za mu ƙayyade 'yan damben da za su zo wannan wuri ba. Kuma ka san dai akwai gwanaye ɓangaren Gurmaɗa, akwai gwanaye ɓangaren Jamus, akwai gwanaye ɓangaren Kudu. Kuma duk na san za su halarta wannan taro na wanda za a yi a jihar Nasarawa, saboda mun ga sun halarci tarurrukan da aka yi guda biyu a jihar Kano. Akwai Alasan Garkon Bahagon 'yan sanda, akwai Bahagon Zayyanu. Wannan dambe ne za mu iya cewa kamar ya wuce neman fasawa na gaba. Zamu iya cewa kowa jiran kowa yake, yawa gabar dambe. Kuma akwai damben wanda na ji shi a kullun yana faɗa, yana cewa shi harinsa kullun harinsa dogon Mai Takwasara, kamar yadda na ji kiransa, ya ce ya ƙara yi masa ɗaya, amma ba ɗaya yake so ya masa ba. Saboda dogon dogo yana ganin kamar shi ne yanzu magajin Dogo Mai Takwasara, kamar yadda na ji a tafiyarsa da to na san akwai wannan damben, shi ma na san masu kallo za su kalli wannan damben a wannan gidan dambe. Sannan a hasashe nake faɗa fa, wanda ka san kamar yadda na gaya maka akwai gwanaye, ba za mu iya cewa ga damben da za a yi ba, amma na san wannan damben guda biyu da na lissafa, sai guda ɗaya wanda nake tunanin shi ma tabbas na san in aka zo sai an yi shi a wannan gidan damben, shine damben Rabe Bahagon Ebola, wanda shi za mu iya cewa kamar makusanci ne ma a wajen Sarki Dan Isa din, da kuma wannan yaron Dogo mai Bahagon Mai Takwasara, wanda Bahagon Mai Takwasara kullum yana cewa Rabi ya mai da shi kamar hanya ce. To yana ganin cewa kamar yadda na ji a wata firarsa shi ma a jihar Sokoto cewa daga yanzu in dai za su taka damba da Rabe, Rabe ya ƙara samun hanya a wajensa. To na san wannan damban ma za a yi shi a wannan gidan damban.
Idris Ɓamɓarewa, Aliyu ya kawo magana Bahagon Zayyanu da Alasan, wanda 'yan kallo za a iya cewa a banza za su samu wannan damban da ya tsaya ana dogon kira, yanzu tas ta kawo su, za a fafata da su. Amma ya kira Bahagon Mai Takwasara, wanda Alhassan ina ganin cewa in akwai wanda ya kisan da ya fi bata mai rai, da ya fi sanya rama, ba na Bahagon Zayyanu ba ne, kamar na Bahagon Mai Takwasara ne. Kana ganin cewa a wannan zaɓen, a fahimtar da kai wa Alhassan da kuma yadda dukkan su suna dambe a gidanka kuma 'yan dambanka ne, kana ganin cewa in aka aje biyan nan, wa kake ganin Alhassan zai fi fara sawa wawa a fahimtar ka, a matsayin ka na wanda kake ganin cewa Alhassan ka sa abin da yake?
Eh, to gaskiyar magana, Alhassan a yanzu ya fi jin haushin Bahagon Mai Takwasara. Tunda ai dambansu da Bahagon Mai Takwasara har suna sayawa su yi dambe, kaga dambansu da shi ma Bahagon Zayyanu suna saya, amma ya fi jin haushin Bahagon Mai Takwasara. Saboda haka muna kira Allah kai mu ranan. Ni ƙungiya ne ban da ɓangaranci, kowa nawa ne.
Eh, mu haka, amma ina tambaya. Zan yi tambaya.
To.
Akwai tsohon gaban nasu, ban san Aliyu ko kana da naka alfarman ban na ce zan tura wa wannan taro buƙata ta. Akwai wasan da na daɗe ban gan shi ba, ko lokacin da zo na fara wannan aikin sun yi sanyi a wasa. Nake so in tunda akwai tsaffin 'yan wasa za a taimaka. Ina so kafin a ba su wani abu su dan baje mana mu ji.
Su dan buɗe fage.
Yau ba. Kai ka so ka irin wannan wasan saboda kai ma a matsayinka na a tuna ma baya, kila wasu tsaffin 'yan wasan da aka ce za a kira, akwai wanda ma a kila wani bai taɓa fili dan ba a wannan fili da yawan su ma bai su dan ba a wannan filin ba. Da za ka so a ce kaga cikin tsaffin 'yan damben?
Dukansu wanda aka kira, wanda ba su yi damba nan ba, ɗaɗɗaya ne, kamar Sani Bagon Ɗan Ali.
Ya, akan wannan ba na san.
Kamar su Sani Bagon Ɗan Ali zuwa su Horo. Babu damban da nake son gani a duniya kamar damban Horo.
Horo dawa.
Horo ko dawa dawa. Horo ko a haɗa shi da Sani Bagon Ɗan Ali.
A'a. Arewatawa, bari mu tsorata ku. Aliyu, arewatawa kamar an ce Horo ba su a cikin sunan Shagon Mada. Wai gudu yake yi.
A haɗa Horo da Shagon Mada?
Eh.
To a haɗa.
Kana ganin arewatawa wannan kuma ya rage naku. In za ku ɗauka an kuwa da bayani masu roƙo, in kuna so ku roƙa a canza, ku roƙa don za su yi roƙa Aliyu a canza musu, saboda na ji an ce suna tsoron.
To wa za su roƙa?
A su roƙa kuma sai za mu samu su kuda mu roƙe su. Za mu samu guda.
Kai dai kana so
Abubakar, kafin mu ci gaba, bara mu dan, duk da cewa lokaci yana dan hararan mu. Bara mu dan tabo irin wato Kamar gudu ko in ce karfafawa da wannan foundation za ta yi ga tsofaffin 'yan dambe, ko ce mu ce tallafi ga irin tsofaffin 'yan dambe da kuma masu bugawa yanzu. Kamar yadda na ji jiya shi yana Idris Bambarewa yana magana cewa har da ma masu sana'o'i, ƙananan sana'o'i za a tallafa, kamar mai ko tallan fiyo ta kake za a tallafa maka.
masu
To, ina so mu dan taɓo wannan saboda duniya ta ga irin wato ƙwazo wanda za mu iya cewa shekaru da dama dambe yana so ya sami irin wannan gatan bai samu ba. To yanzu kamar abin ya zo, ya Bahaushe yake cewa nesa ta zo kusa, nesa ta zo kusa, saboda shi wannan foundation na Sarki Dan Isa Foundation, za mu ce gaskiya foundation ne wanda kusan abin da dai mutane suke nema a harkar dambe shine ya zo. To zan so mu dan taɓo wannan ɓangare ɗin kaɗan.
Eh, ni idan muka yi wannan zan iya cewa kamar yadda ka ce nesa ce ta zo kusa, ko kuma mai abin da ake nema ne aka riƙe ana nema ba a samu ba aka samu. Dama ce wadda ina ganin a nan, Aliyu, ba zan iya cewa ya kamata abu ne wanda bai kamata a bar ta iya foundation ba. Kenan kai tsaye fa idan ka duba har wanda yana wajen foundation ɗin, har wanda bai da ra'ayin dambe, wato har waɗanda har jami'an gwamnati ya kamata wato za Eh, saboda dalili Mai ƙaramin ƙarfi, ka gane, mai ƙaramin ƙarfi da yake tallafi wata yake ana so a ƙara ɗaga mai abin shi, a bashi ƙwarin gwiwa Ya ƙara yin abin yi, wato in jarin 1000 gare shi ya zama 10,000 za a mai a wannan.
su tallafa. Da 'yan siyasa. ya samu abin yi.
Sannan 'yan daban da ake ganin cewa ana tallafa musu, saboda in ka ji duk wanda aka kira zaka yi an ce ko yana gini ko yana zai kama sana'a wanda ya gaba da wannan, kaga kenan za a taimaka. Sannan kwana-kwanan nan ina ganin yadda su kansu hukumar yaƙi da hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi suka fara wato ziyartar gidajen dambe wajen a yi aiki tare wajen rage wannan. Kaga su ba su iya sa tallafin su wajen ganin cewa duk wannan matasa da ake ganin kamar suna shaye-shaye ko kuma ƙarancin sana'a ne kuma ƙarancin aikin yi ne ke sayawa suna faɗa wasu miyagun hanya, wato hanya ta zo wadda ita za a yi amfani wato a kama zukatan matasa din, a cire su daga tunanin kila wato wani tunanin banza ko shaye-shaye ko kuma wasu abubuwa wanda ba za su kawo
Abubakar, ka faɗi wannan maganar dama tana raina. Akwai wani abubuwa da mutane ba su gane ba. Shi rayuwa, idan har matashi zai samu abin yi, to ina ganin Allah ya so yadda a cikin matasa 100, a ce matasa 99 suna da abin yi, za su iya taimaka ma sauran. Kuma gaskiya ba ne ba? Zan iya wani misali da nan jiha da nake cikin ta, jihar Nasarawa. Akwai lokacin da ake ba gwamnan jihar Nasarawa shawara akan ya dakatar da okada, ya dakatar da keke napep, ya dakatar da menene. Abin da yake faruwa shine gwamna zai ce to a naɗa kwamiti a je a bincika. Idan dakatar wannan ya fi zama alheri, a dakatar. In kuma ba dakatar wannan ya fi zama alheri ba, a faɗi menene illan dakatar da kuma rashin dakatarwa. To in ya duba lallai abin nan, so yanzu abin da yake faruwa shine kaga mu nan Karu Local Government ba hana goyin ba. To sai ka lissafa mutum nawa suke cin abinci a goyin, kaga sun kai mutum dubbunai. To wannan abin ma shi ma yana rage raɗaɗin mutum ya zama yana da abin yi. Akwai jihohin da suka tashi insecurity suka ce a hana goyin, a hana menene, a hana menene, kuma abin daɗa karuwa yake.
Ya to ai in kai magana wannan ita mai ɗaki, kamar yanzu jihar Nasarawa, kamar yadda kace, kila ba ta da wannan matsalar tsaron, ita za ta ga kamar yadda kace auna za a duba cewa
Bari ka ji, ni a tunanina duk lokacin da abu zai faru a nemi yadda za a yi a toshe shi, ba wai a dakatar da yin sana'an mutane ba. Idan akwai 'yan ɓata gari a ciki, sai a tara waɗannan mutane da suke wannan sana'a. Yawwa, ku da kuke cikin wannan sana'an, to ku nemo mana wanda su ne 'yan ɓata garin ku, ku ba hukuma su, amma kar ku bari a toshe muku hanyar cin abincin ku. Ina ganin da hakan za a yi da shine ci gaba.
To da wannan ina ga daidai wannan ba sana'a goyin ba, duk wata sana'a da kuke yi.
Yawwa.
Kun ga wani ɓata gari ya shigo cikin ku, Idan ta ga cewa kuna
ku gaya hukuma. Ku gaya hukuma, shine gaskiyar magana.
Wato za ta ba ku haɗin kai 100% wajen wato kare ku da ko ba ku wato goyon baya abin da kuke, maimakon ku riƙa bari ana laifi ana fakewa sai wato wake ɗaya ke ɓata.
Kuma Abubakar, abin da nake so in ja hankalin mu matasan mu na Hausawa masu ra'ayin harkan dambe. A dambe ta fara ci gaba, wanda kaga ai zuwan damben nan da aka zo, Dambe Warriors da aka zo, wannan ci gaba ne. Ga kuma wannan foundation din da ta zo, wannan foundation din a wannan satin ba sai iya mutanen da za su ci wannan amfanin ba. Akwai 'yan damben da suna nan gidan, akwai wanda kuma za su zo, akwai wanda kuma suna ma Lagos, akwai wanda suke Sokoto, akwai wanda suke Katsina. Duk fa har dan damben da ya bar dambe kamar Sani Bagon Dan Ali da na ji aka kira sunan shi, na ji daɗi. Saboda Sani Bagon Dan Ali barin damben shi yanzu ya kai kusan shekara 15.
To ga wannan
Ya ga an taimaka mai da naira 150,000. A'a, ga so kake dai a karasa shi.
A'a, ban gane.
A'a, tun wanda kai shekara 15 bai damba ba, ai kuma wahala zaka bashi. Kai wai kai ina zuwa, kai me yasa kai ba za ka yi damben nan ba?
Ni?
Ka bani dama?
Na baka.
In kuma idan kun yarda in yi dambe ku, me za a rubuta?
Eh?
Me za a rubuta?
Duk wanda yake son Abubakar Huntuwa ya yi dambe, ku rubuta min one.
Ku rubuta one, ni kuma sati mai zuwa a ranar nan sai dama Sarki Dan Isa ya ce zan fara da Aliyu, to ina ga abin da za a kenan.
To.
In dai kun yarda a rubuta a wajen.
To kai Aliyu, ka yadda? Idan kun yadda Aliyu ya yi dambe, ku rubuta mai two.
A ga wanda za mu haɗu a sati mai zuwa, ni ko yana ba kunya an ɓarya.
To.
Aliyu, kana so ka ce wani abu?
A karin bayani da zan yi akan foundation ɗin nan, muna roƙon Allah ya ɗaukaka wannan foundation ɗin, Allah ya ƙara ɗaukaka shi, kuma mu da muke wannan harka ta dambe, Allah ya ƙara haɗa kawunan mu. Wayannan 'yan dambe da suke wannan dambe kuma, Allah ya ƙara musu hazaƙa na wannan wasanni, kuma Allah ya ba mu abin da za mu ba su.
Ɓanɓare, akwai tambayar da nake so in maka guda ɗaya zuwa biyu. Ita ce, na san ka ɗauki tsawon shekaru kana wannan harka ta dambe, aƙalla shekara 20 zuwa 20 da wani abin zuwa sha kana wannan harka ta dambe. Wannan foundation na Sarki Dan Isa, menene ya fi burge ka a tafiyar wannan foundation ɗin?
Abin da ya fi burge ni, ni duk harkan da za a taimaka ma wani ina tare da shi. Abin da ya fi bara burge ni kenan. Sannan ni ban waye shi ba, har ga Allah. Dalilin in san shi, zuwan da suka zo wani taro nan wurin da aka yi ajon wani bahagon ɗan Kanawa, na ga irin ƙoƙarin da ya yi, kuma sai na gane cewa mutumin nan tsarin shi fa, damuwan shi ya zai ya taimaki ɗan dambe, ya zai yi ma har mu kungiyoyi ya taimaka mana. Saboda ya zo ya bani shawarwari masu kyau, kuma ina ganin su tare da shi Mamman Bashar Ɗan Liti, ina ganin gudumawa da yake bayarwa a nan, ina ganin gudumawa da yake badawa diye diye Lagos da sauran gidajen dambe. Kuma mutum ne wanda koda ya zo ya alheri ba mai magana ba ne ba. Mu muna son supporter wanda zai zo ya alheri, ba zai je yana gori ma dan dambe ya mai alheri, ko kuma kai alheri ma makaɗi kana mai gori ba, ba ma so. So yanzu ka duba kaman a tsarin da mutumin na ya ɗauka, abubuwa ne wanda ya tsara mai kyau, kuma muna roƙon ba ma shi kaɗai da dukiyan shi ba, muna roƙon gwamnati ta sa hannu ma wannan foundation ɗin a tallafa saboda ta girma. Saboda menene? Mu duk wanda zai taimaka ma 'yan dambe, mu ma ya rage mana raɗaɗi. Saboda wallahi Aliyu, mu kungiyoyi ba ƙaramin wuta muke sha ba.
Kuna amsar gashi.
Muna amsan gashi. Duk kungiyan dambe da yake dambe yanzu, kaga zan maka misali kamar ni nan, kaga dai ai ga ɗakuna, amma rabi wayansu 'yan damben lodging suke, ga rashin lafiya, ga lalura, za ka ga ɗan dambe aure yake so, a'a ma'aifiyar shi ne ba lafiya, lalura, dole ka mishi tunda kuna tare, ko ba gaskiya ba ne ba? To an samu wanda zai rage mana wannan abin, sai mu ce mun gode Allah.
Akwai kamar yadda shi Sarki Dan Isa yake faɗa ko da wani lokacin aka yi taro, yana cewa shi yana so ya samu kyakkyawar alaƙa ne da masu gidajen dambe, saboda kusan za a iya cewa kamar bori ɗaya ake wa tsafi, ko Bahaushe na cewa bori ɗaya ake wa tsafi.
Duk da an ce mana cewa ana tsafi ɗin ya dai kawai ta ce ne.
To wata kalma dai makamancin irin wannan. Shi sarki yana faɗa cewa wannan tafiya, bayan abin da ka gani, idan akwai ku masu gidajen dambe wani gyara ko kuma wani ci gaba da ku ƙara hangowa, Za ku ba da shawara.
Ya ku shawara.
To ku ba da shawara, kamar me kake ganin wannan foundation zai ƙara a wannan tafiyar tasa wanda zai ƙara zama ci gaba a tafiyar?
Abin da muke so wannan foundation ɗin ta ƙara, bayan tana da ƙarfi, ta shiga gwamnati. Saboda mai yiwuwa Eh.
Gwamnati ta shiga? Ko gwamnati ta shiga?
Gwamnati ta shiga saboda ta tallafa mata. Saboda mu ta wannan gefen kawai za mu samu ci gaba. Saboda mu wannan abin, har ga Allah, har ga Allah ma in ka kula, ai gidajen damben sun yi karanci. Akwai wurin da yanzu haka ba a iya riƙe damben saboda wahalhalun da ake yi. Yanzu kaga duk wani mai gidan dambe a Najeriya, akwai kamar misali mu da muke nan Abuja ma, damben mu daga Asabar sai Lahadi ne. Kaga duk sauran kwanakin akwai ran da ina gaya ma idan ya cikon 100,000, 150,000 ko kuma fiye da haka. To yau idan dan samu wani foundation da za ta ringa taimakawa, har mu ma muna buƙatar taimako, ba wai 'yan dambe ba ne kawai. Saboda Muna buƙatar taimako.
Kai ma kana buƙatar taimako.
Ya kamata a ce akwai kuɗin da aka ware, gwamnati ta ware duk wani jiha, kamar jihar Kano, jihar Katsina, jihar Nasarawa, a ce akwai kuɗin da aka ware wannan wata guda, a ce ga abin da za a ba da. Mu ta wannan hanyar ne za mu taimaka ma 'yan dambe, saboda mu ba mu san wani hanya za a taimaka mana ba, saboda kowa da hanyar cin abincin shi. Mu iya hanyar cin abincin mu kenan, a ce a duk wata kai bari mu waiwayi wayannan masu harkan damben nan, sai a dan jefa mana dan miliyan 5, miliyan 10, a ce to gashi kuɗin rage raɗaɗi. Kaga wannan ma Iya, gwamnati, wannan ma ci gaba ne.
Gwamnati kenan.
Kuma kungiyoyi, Aliyu, ai ba iya gwamnati ke ai An ce taimakon matasa, ko
Ko kuma wayansu kungiyoyi. Saboda yau abin da ya min daɗi da maganar da Sarki Dan Isa yi, ya ce hatta masu sai da fiye watan nan, yanzu a cikin masu sai da fiye watan nan, wani a cikin tallan fiye watan nan zai taimaka ma mahaifiyar shi. Yanzu akwai wani yaro mai fiye wata wanda ni na saya mai roban fiye wata, na bashi jarin ₦5,000. Ranar da ya tashi yana min bayani abin da yake faruwa, wallahi har na yi kuka. So yaro ne ya taso daga Maiduguri, sun yi gudun hijira sun dawo nan wurin.
Cikin wannan tallan da yake yi, a ciki yake samun abin da zai je ya bata 2,000 ko 3,000, a je a saya garin kwaki da sauransu, a musu kwaɗo da kuli su ci. Kullum abin da yake faruwa kenan, kuma ga jarin babu.
To ni
To kaga aka ce ka ɗauki ₦5,000 ka ba wannan yaron, yana ba ma'aifiyar shi, ai addu'anta shi muke nema.
Abubakar, kafin mu kulle wannan shirya, akwai wani tsokaci guda ɗaya da nake so in yi guda ɗaya, wanda na san kila akwai masu hannu da shuni da kamfanoni, Abubakar, wanda za ga wasu suna da kuɗi din amma ba su san ma yanda za su je su, wasu za ga suna son su ba da din amma ba su san kila ba su da wani
Addu'ar iyayen nan su muke nema.
Hanya.
source, hanya wanda za su iya mika dukiyar tasu domin dukiyar tasu ta isa ga waɗanda ake so a tallafa ba. Don ina ganin kamar su masu hannu da shuni da kuma masu kamfanoni Kamfanoni, na san idan suka nemi wannan foundation, ni a tunani na kenan
A ga mu masu gidan dambe ba za mana magana ba. Ha?
Kanku za a zo, kanku za a zo.
Abin da zai da kanku ne, tunda abin an ce abu ɗaya yake.
Duk wanda kaga yana da dukiya zai taimaka, ya kira mu mu masu gidan dambe, muna da account inda za mu bayar mu zo mu rarraba.
A'a, ya ziyarci, ai duk abu mai sauƙi ne kamar Aliyu.
Ya ziyarci ma gidan damben.
Akan ziyarci filin wasa Sannan akwai wanda ma yakan yi kai tsaye ya zo ya ga irin mutane, saboda gaskiya waje ne wanda in ka duba tukuna za ka ga cewa duk irin mutanen da za a tara, za ka ga cewa babu abu wanda faɗa a ciki, babu abin tashi hankali, kaga duk abin da zai haɗa matasa.
don ka ga menene yake tafiya.
Abu ne kuma na nishaɗantarwa.
Yawwa, duk abin da zai haɗa matasa, Aliyu, a ce matasa sun kai 10,000 a waje ɗaya, a yi a tashi lafiya. Za ka ga cewa a wajen wa'azi kawai ake kai, wajen wa'azi ma kan lokacin akan tashi da faɗa.
Ana
Akan tashi a ce ra'ayi bai wani ba. To ko da a ce wani lokacin akan tashi, to ko a wajen wasan ma ai akan samu akasi ko ina, kamar da ce wajen wa'azi ma akan samu akasi. To kaga duk ina ba da misalin cewa duk inda za a tare matasa haka a yi a tashi lafiya, to gaskiya ya kamata a ce gwamnati da sauran al'umma suna ƙara tallafawa wajen ganin cewa an haɗa kan al'umma sun tafi tare. To kamar da kamar lokaci ya yi.
Abubakar, kamar masu riƙe, masu sarrafa na'urorin suna ɗaɗɗaga mana hannu cewa lokaci yayi, ban san kila za ka kulle mana da wannan shiri.
Ai kawai abin da za mu yi shine cewa masu kallo, kan ku manta tambayar da aka yi, ku dai sa
Ku yi tururuwa, batun ranar Juma'a za ku fara ganin baki. Juma'a, Asabar, Lahadi za a yi dambe da safe ranar Lahadi, kuma za a yi da yamma. Kar ku bari a baku labari.
Asabar haka.
Wannan wasannin da za a yi ba taɓa yin irin shi ba.
Asabar ma za a yi. Kuma in akwai ruwa,
Sannan ko akwai ruwa, akwai rumfuna, mun riga mun tsara wurin yadda ya kamata.
Kai duka ne hanyar za ta kawo ka gidan dambe.
Kawai kai sauri kuma ka zo da wuri, in baka zo da wuri ba babu wurin zama.
Kai duka ne hanyar da za ka kawo ka gidan dambe. In ka zo gidan damben, sauran al'amarin ka bar shi wajen.
Kuma duk ɗan damben da kake so yana nan. Babban mawakin mu Labaran ɗan Gwamba yana nan, ya ce tun misalin ƙarfe 8 zai fara waƙa.
Jamawa, ku zo, ku tsorata dan kun ji jamawa, ku ji tsoro dan an ce mana nan dama ku ji tsoro, ku zo.
A'a, Kai yanzu wani rana kana Jamus, wani rana kana Gurma, wani rana kana kudu. Kai ina Wai ina kake so mu gane kai?
Yau na fita Jamus.
Ina kake so mu kai ka?
Na fita Jamus, na koma arewa ni ma.
To.
Ai ana fita ana zuwa, ko na fita na koma.
To ba damuwa.
Ko ba haka ba ne ba? Shin ni ma ai ban na fara fita ba. Masu kallo, a madadin dukkanin waɗanda suka taimaka wajen shirin ya kawo gare ku, sana Abubakar Adam Funtuwa na baku lafiya.
Mun gode.
Masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Mun gode. Mun gode.